أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. القائل في تنزيله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ‘Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya taimake mu. Yau muna 14 ga watan 6 shekara ta dubu, 14 ga watan 6 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci, Allah ya ba mu dace albarka Alƙur'ani. Yau muna da darasi da za mu gabatar, wanda darasin nan mun fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar wa bawansa alkitaba, littafi. Bawan nasa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, littafin nasa shine Alƙur'ani. Har ma yana ce masa walam yaj'al lahu iwaja. Littafin nasa da ya saukar wa bawan nan nasa sam sam bai sanya masa karkata ba, a miƙe ke zat, wato miƙaƙƙen littafi, babu kuskure, babu ɓarna, babu ƙarya, duk abin da ya ƙunsa hanya ɗaya ce, gaskiya ce guda ɗaya. Allah ya ce walam yaj'al lahu iwaja. Kuma iwajan kashi na biyu, akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, sun rigayi wannan Alƙur'ani, sun girmi Alƙur'ani nan, da Alƙur'ani ya zo ya same su a bayan ƙasa, walam yaj'al lahu iwaja. Attaura da Injila da Zabura ba su yi gabar, shi kuma da Ƙur'ani ya zo ya ɗauki hanya ya yi yamma ba, sai ya bi su gabar ɗin. Bai karkace musu ba, ya mara musu baya, ya goya musu baya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ƙayyiman, tsayayyen littafi malam, wanda Allah ya tsaye da dokoki a cikinsu, akwai dinul qayyima a cikinsa. Ya bashi wannan, ya ce liyunzira ba'san shadidan, don annabin sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi mutane da azaban nan mai tsanani, kuma gargaɗin milladunhu, daga wajen Allahnsa, ai bi izini rabbihi, da izinin ubangijinsa. Kuma ya bashi izini wa yubashiral mu'minina, yayi albishir ga mu'minai, allazina, waɗanda ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce su bari sun bari, Allah ya ce su yi sun yi, Allah ya ce su tsaya sun tsaya, Allah ya ce su tafi sun tafi, Allah ya ce su zauna sun zauna, Allah ya ce su tashi sun tashi. Wa'annan su ne allazina ya'maluna salihati. Wani irin albishir su kuma? Yace anna lahum ajran hasana, ai anna lahum jannatan hasanatan. Albishir ɗin kenan, suna da lada mai kyau, ai ma'ana aljanna, kyakkyawar aljanna. Alqa'il, wanda kuma shi Allah ya sake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Malam, ku ji wata aya malam mai ƙarfi, wanda Allah ne da ya saukar wa bawansa wannan littafi, ya kuma ɗauki nauyin, ya ɗauki alkawarin kare littafin nasa malam, gabar da yamma, kudu da arewa, gabar da yamma, ba za a kawo Alƙur'ani wargi ba. Me shi ya ce ya yi alkawarin tsare shi malam, don ya fara da inna, inna nahanu, domin inna, inna ɗin nan ai harfu taukidin ne wa nasabin wa nasaqin, tansibul isma wa tarfa'ul khabara. Wa na ɗaya nan duk inda ka samu inna daga cikin daga Bakara zuwa Nasi, to za ka samu akwai inna ta farko, akwai na ta farko. Kamar a ce anzalna, na nan ita ce aka hada da inna, sai suka samu suka zama tabi'ibi, ai bi tashadidi, shi yasa ake musu shadda, ai nunani wa udugiman nunu fi nuni.
Nunun biyu ne aka shigar da nunun a cikin nunun, don haka ɗaya kuma tana da alif baki a gabanta. Wannan mai marar jan ita ce mai shadda, wannan ita kuma na ake kirta. Da aka dunkule sai suka zama inna. Shine sai ya zama inna harfu taukidin ta farko, wa nasabin wa nasakin tansibul isma wa tarfa'ul khabara. Wa na wanda take tare da ita nan ita ce damirun muttasilun in mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i ismu inna. Nahnu ɗin nan ta'kidun li ismi inna, wato ta'kidi ne, don an ce inna lalle mu, sai ya sake ce wa nahnu mu, shi yasa ya zama ta'kidun li ismi inna. Nazzalna fi'lu madin mabniyun ala sukun ittisalihi bi ta bina ad-dallati ala al-fa'ili, wa na damirun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'i fa'ilun, adh-dhikra maf'ulun bihi mansubun bil fatahati, wal jumlatu min al-fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'i khabaru inna. Malam, kun ji abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Malam, magana ta tuku. Allah gabar da yamma, kudu da arewa, ya alƙawarin tsare alƙur'aninsa, wargi ba zai shiga ba, wasa ba zai shiga ba, tun daga fara saukar da shi ya tare shi daga shaidanu. Wa ma tanazzalat bihi shayatinu wa ma yanbaghi la innahum anis sam'i la ma'zulun. Don haka fala tad'u ma Allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabina. Don haka Allah ya tsare shaidanu ba su iya jin ma saukar da Qur'ani nan ba, Allah ya kange su. Don haka da ya bashi ya ce to fala tad'u ma Allahi ilahan akhara, kar ka yadda ka yi wa ka samu wani abin bauta ilah mai tsaga maka doka ma Allah tare da Allah akhara na daban in dai ba Allah ba, fatakuna minal mu'azzabina, sai ka kasance daga cikin wanda za a azabtar da su. Malam, Allah ya sake ce mana wa inna lahu lahafizuna a cikin muqaddimar tamu. Wa inna lalle mu lahafizuna, wa inna wa lahafizuna, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizuna. Ya sake ce wa inna, ai wa alwawu wawul adafi ne, i'rabuhu ka i'rabi ma qablahu, wato i'rabin sa kamar i'rabin inna qabla wanda ke qablahu ne. Lahu allamu jaru a harfu jarrin mabniyun ala al-fatahi, wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri littisalihi bi harfi jarri, allamu muta'allaqun bi hafizuna amamahu, allamu lamul ibtida'i, hafizuna khabaru inna marfu'un bil wawi li'annahu jam'un mudhakkarun salimun. Malam, kun ji abin da Allah ya kunsa mana a cikin wannan aya. Don haka Qur'ani ba zai taɓu ba, ba zai taɓu ba. In za ka yi imani da shi, ka yi imani, ka yi aiki da shi, kuma ka yadda ya cika daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan darasin namu na yau, wannan shine muqaddimansa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana shi alƙur'ani, wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwal haqq, wato abin nan da muka maka wahayinsa na littafin alƙur'anin nan huwal haqq. Ya ce masa alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Annabi Muhammadu, gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, shine alqur'ani. Ko duk duniya ta yi shakka, kai annabi Muhammadu fala takunanna minal mumtarina. Yace laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, walle annabi Muhammadu, haƙiƙa gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarina. Duk Allah yake faɗa masa, wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa adla balahu. Wanda suka yi imani, suka aikata ayyuka na ƙwarai, kuma suka yi imani bima nuzila, abunda aka saukar, ala Muhammadin, akan annabi Muhammad, wa huwa alhaq, suka yadda shine gaskiya, wa'annan kaffara anhum sayyi'atihim, su je su ci gaba da aikin su kawai, Allah ya gafarta musu laifin su, ya yafe musu. Don haka alqur'ani shine gaskiya, kuma yana cewa innahu la haqqul yaqin. Alqur'ani shine gaskiya tabbacecciya wanda babu wani wanda ya isa ya shakka, kai wanda ma yayi shakka sai Allah ya kira shi kafiri a cikin alqur'ani. Don haka wannan Qur'ani shine gaskiya. Don haka darasin namu yau shine Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wato suratul Isra'i aya ta 81, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wa qul ja'al haqqu, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido yau zai karanta mana wannan aya. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Na'am.
إن الباطل كان زهوقا.
Yadda Qur'ani ya kawo mana ayoyi ya tabbatar Qur'ani gaskiya gaskiya, annabi kar kai shakka. Yace to wa qul, ka ce da su, su mabiyan naka, ja alhaqu, malan gaskiya ta zo, ja alhaqu, ja alqur'anu, ja kitabullahi, gaskiya ta zo, littafin Allah ya zo ya iso ku, wa zahaqal batil, dukkan ƙarairayi da aka shirya gaba ɗaya sun gushe, kwanan su ya ƙare. Mala duk wani wanda yake gani zai shirya wani abu na addini a gefen Qur'ani, Allah ya ce wannan abun ya rushe gaba ɗaya, babu shi yanzu. Alqur'ani ke magana. Don haka da ya zo ma ya dakatar da Attaura, ya dakatar da Injila, ya dakatar da Zabura. Yo balle waɗannan. Musaddiqan lima bayna yadayhi, ya gaskata abun da ke gaba gare shi na littattafan nan. Su wayannan da ya zo rusa su yayi, wa zahaqal batil, duk abun da ya zo bayan sa kuma ƙarya ne. Don haka Allah ya rusa su gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zahaqal batil, ya ce innal batila, ai lalle haƙiƙa ƙarerayi da aka tsatsara ake so a sa addini dama, kana zahuqa, ya kasance busheshe ne. Ai ƙarya Hausawa sun fassara ta, don dai ba lura da fassaran su ba ne, sun ce ƙarya fure take ba ta ƴaƴa. Wannan iyakan fassaran kenan. Fure take ba ta ƴaƴa, daga nan sai ta zube kurin ta lalace, babu inda ta tafi. Don haka yau Qur'ani shine addinin mu, shine auren mu, shine sallan mu, shine zakkan mu, shine azumin mu, shine bin iyayen mu, shine duk abin da muka sani na addini, shine aifuwan mu, shine dukka abin da muke yi na addinin musulunci da rayuwar mu baki da Qur'ani shine yake tafiyar da mu, inji Allah subhanahu wataala. Innal batila kana zahuqa. Gaban ma ya ce
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Amma me?
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wannan Qur'ani ya za ku yi da shi wasa da shi? Mu fa Allah wa nunazzilu minal Qur'ani, duk abin da muke saukar wannan na Alqur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne. Malam da Allah ku ji wani gun Allah ke wa shifa'un lima fi suduri, duk abin da yake cikin kiraza na kafirci, na munafurci, na duk kowane irin abu, Allah subhanahu wataala Qur'ani ya zo ya wanke shi ne, mutane su zama mutanen ƙwarai, mutanen kirki, su je su samu aljanna. Kuma Qur'ani wa shifa'un, wato kuma bayan nan kuma Qur'ani waraka ne. Ma huwa shifa'un nake tukunna kai, ai ban gama fasaran shifa'un din ba. Bayan ya wanke tsatsan zukatan mutane, sun zama mummune, sun zama mutanen kirki, kuma Qur'ani wa shifa'un. Duk matsalan da kake da ita ka karanta Alqur'ani, ka karanta Alqur'ani. Idza kunta fi gammin wa hammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alham. In dai wani bakin ciki ya dame ka, kaji kana cikin wata damuwa, kai matsala ta kewaye ka gabar da yamma, kudu da arewa, zauna ka karanta Alqur'ani, zaka fita daga cikin wannan bakin ciki da damuwa. Karanta Alqur'ani. Qur'ani ta ko inansa waraka ne, ƴan uwa musulmi. Wa rahamatun, kuma Alqur'ani rahama ne. Wanda ya bi shi zai samu aljanna, iyakar rahama ko ba ƙara bayani ba, in ji Allah subhanahu. Lil mu'minina, amma lil mu'minina bihi, sai ga masu imani da shi kawai. Amma Alqur'ani ka duba duk darajarsa da martabansa da shifa'un ɗinsa da rahamarsa, ya ce wala yazidu zalimina illa khasara. Alqur'ani bai ƙara wa azzalimai komi, mushrikai, illa khasara, sai dai hasara kawai. Malam, duk mutumin da Qur'ani kuma ya ƙara masa asara, ai ya gama yawo, maimakon ya samu wannan rahama. Ɗan uwa musulmi, to Allah ka ji abin da Allah ya faɗa. Wanzuru ayyuhal akhwatu wal akhawatu kaifa wajaha al kuffaru hadha al qur'an al karima inda qawlihi ta'ala. Dubiyan da kafirai suka fiskanci wannan Qur'ani mai martaba, mai wanda ya samu sitan daga Allah, amma kafirai suka fiskance shi a cikin wannan, suka fiskanci Qur'ani za su fito na fito da shi fi qawlihi ta'ala fi Fussilat aya 20, 62, 66, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Kar ka ce ayoyin sun yawa, dole mu haɗa maka su don ka samu sakamako, ka samu natija, ka san inda za ka sa kanka. ‘Yan uwa musulmi, inda ƙaulihi ta'ala, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Amma da aka zo annabi Qur'ani irin wannan, wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sai suka ce, suka tara ƴan uwansu suka ce, la tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku yadda ku saurari wannan alqur'ani. Da Allah ka ji, da Allah, me bambancin kafiran da da na yanzu da ake zuwa aje a ce kar ku je wajen masu Qur'ani, kar ku saurari alqur'ani, la ilaha illallah, Qur'ani kawai? Menene bambancin su da kafiran farko? Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, la tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku yadda ku saurari wannan alqur'ani. Idan ma ana karatun Qur'ani, walgaw, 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 ku je ku yi ta ihu, ku yi ta hargowa. In ana karanta alqur'ani, ko ku samu wani abu shi wanda ba Qur'ani ba, ku yi ta karantawa. Malam, duka walgau fihi in ana karanta Qur'ani. Idan kuna haka, la'allakum taglibuna, za ku rinjayi masu Qur'ani, za ku rinjayi masu karanta alqur'ani, dole su bari, don Qur'ani bai son hayaniya. Ashe duk abin da aka kawo bayan alqur'ani, to hayaniya ce aka kawo don a hana Qur'ani tasiri. Allah ya ce, falanuziqanna alladhina
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce kafirin na Qur'ani na suke wa haka, falanuziqanna alladhina kafaru azaban shadidan, mu kuma za mu ɗanɗana wa kafirai da suka kafirce wannan alqur'ani namu, suka hana shi sakewa, azaban shadidan, za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani. Kai, wala najziyannahum aswa allazi kanu ya'malu. Ba suna ga sun munana wa Qur'ani ba, sun munana wa masu alqur'ani ba, za mu sakanka musu da mafi munin abin da suka kasance suke aikata wa Qur'ani. Ai ya ce zalika jaza'u a'da'i.
ذلك جزاء أعداء الله النار.
Yace
لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Zalika, a tada kiyama kafirai irin wannan a musu azaba mai tsanani, a saka musu mafi munin abun da suke aikata. Shine zalika al-isharatu din kenan. Jaza'u a'da illa a'da illa a'da illahi a'da illahi shine sakamakon waɗanda suka yi gaba da Allah, shine annaru, wato wuta, inji Allah subhanahu wataala. Zalika jaza'u a'da illahi nar. Dama kawai sakamakon waɗanda suka yi gaba da Allah shine wuta. To yaya Allah ya yi ka? Kai musulmi ne ko ba musulmi ba, ka tabbata Allah ya yi ka. Ya zaka dawo ka yi gaba da Allah? Makami zaka nema ka ce zaka nemi Allah, kuna gaba za ku yi faɗa? Wane kai? Ta ina za ka yi kulla gaba da Allah? Ai man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna wa hudan wa bushra lil muslimina ko lil mu'minina. Wato duk wanda ya kasance yayi gaba da mala'ika Jibrilu, to mala'ika Jibrilu ne ya sauka maka da wannan alqur'ani. Don haka Qur'ani kuma shiriya ne, kuma albishir ne ga mu'minai. Yace man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk wanda ya zama makiyin Allah, ya zama makiyin manzannin Allah, ya zama makiyin mala'ika Jibrilu, ya zama makiyin mala'ika Mika'ilu, to Allah baya son kafirai, daga nan sun kafirta. Kaji hanyar da ake gaba da Allah. Ayan Qur'ani guda ɗaya tal in ka kita ka kafircewa Allah. Wannan shine kuma ka kulla gaba da Allah. To sakamakon waɗanda suke gaba da Allah kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce innal ladhi jaza'an bima kanu bi ayatina menene yajhaduna. Wannan shine sakamakon abin da suka kasance suke musu da ayoyinmu. Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن
Law qala alladhina kafaru rabbana arina alladhina.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Yace Allahu akbar, lokaci ya kure. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, wa'annan da ya kafiro da suka yi adawa da alqur'ani har suna nema su dakatar da shi da wata hargowa Ko da wasu shirye-shiryensu ko da wasu tsare-tsarensu, in kiyama ta tsaya za su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, arinal ladaini, Allah ka gwada mana nau'i biyun nan, nau'i biyun nan muke so ka gwada mana Allah, allazaini adallana, waɗanda suka ɓadda mu. Wani nau'i biyu suka kawo min ɗin bayani ga Allah a filin kiyama? Minal jinni wal insi, nau'i biyun da muke faɗa na aljanu da mutane wanda suka ɓadda mu, inji su waɗannan waɗanda suka bi maluma ba kan littafin Allah ba suka ɓadda su. Kaji abin da zai ɓarke musu ran kiyama da su da maluman nasu. Ka nuna mana su ya Allah, naj'alhuma tata aqdamina, mu sanya su wato a ƙarƙashin digadige mu, mu take su a cikin wuta, liyakuna min al-asfalina, don su kasance daga cikin makaskanta, su suna ƙasa da a wuta, su kuma suna sama da su a wuta. Malam kaji wannan abin zai amfani ne, inji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce innal ladhina qalu
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Ya ce mana gaban.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Innal ladhina, an gama an sallami kafirai sun ɗebi abin da za su ɗiba na bala'i. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda kuma suka ce rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah. Ma'ana rabbuna Allah, Allah shi ke ba mu lafiya, Allah shi ke kula da rashin lafiyarmu da lafiyarmu, Allah shi ke kula da talaucinmu da arzikinmu, Allah shi ke kula da abincinmu, Allah shi ke tsara mana addininmu. Daga shi ba wani, sai dai wanda za a aiko ya kawo mana sako, kurun ya zo ya kawo sako. Suka yi faɗi wannan, suka yi alkawari, sun mastaqamu, kuma suka yi tsaye a kai har suka gamu da Allah, ba su canza wannan alkawari ba. Allah ya ce wa'annan mutane ku tsaya ku ji don Allah. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu ai hina mautihim, lokacin da za su mutu za a karɓi rayukansu, mala'iku tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su zo su dinga lallashin su, mala'ikun rahama suna ce musu Allah ta khafu, kar ku ji tsoron mutuwan nan, ba ku da azaba a kiyama, wala tahzanu, kar ku yi bakin cikin abin da za ku bari, an tanada muku abin da ya fi shi. Allah ta khafu kai wa abshiru bil jannati, ku yi farin ciki da samun aljanna, kuna can an sa muku aljanna, an tanada ta, an mala'ikun suke faɗa musu. Duk ɗan aljanna kafin ya mutu sai Allah ya aiko mala'iku sun gaya masa wannan albishir. Don haka iya tashi ran kiyama shi bai da matsala. In kaga mutum ya shiga matsala a kiyama, yayi kudu, yayi gabar, yayi arewa, yayi kaza, to ba zai fita a wannan matsalan ba, saboda matsalar kiyama in an shiga ba a fita. Haka nan daɗin alkiyama in an shiga ba a fita, magana ta kare. Wa'annan Allah ya ce tanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ku yi farin ciki da aljannan da kuka kasance tun dama can ana muku alƙawarinta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'ikun ma suka ci gaba suka ce masa
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Mala'ikun suka ce bakin cikin me za ku ya ku mu'minin ɗan aljanna? Nahnu, mu ne fa, awliya'ukum, masoyanku, fil hayati dunya, ana rayuwar duniya, mu ne muke tare da ku. Wa fil akhirati, a lahiran ma ana tsayawa muna tare da ku, mu ne za mu muku oyoyo mu karɓi bakuncin ku zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu za mu tarbe ku. Wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum allazi, da sun mutu an tada kiyaman nan, mala'ikun za su tarbe su, su ce kun ji daɗin ku, ga aljannan ku can, ga aljannan ku can. Wata talaqa su ce hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun, wannan shine yinin ku da ake muku alƙawarin, yau kun shigo shi yau, kar ku ji komi, ai ibtum, ai kukan kun ji daɗi, fadkhuluha, ku je ku shiga aljanna, khalid, kuna madawwama. Malam kaji wa'annan mutane yanda Allah yake musu, su ce mu ne masoyanku a duniya, a lahira ma mu ne masoyanku, in ji Allah subhanahu wataala. Wal kun fiha ma tashtahi anfusukum, kuma duk abin da kuke so a aljanna gaba ɗaya ya tabbata a gare ku. Aljanna Allah bai ce me kuke so, a'a, ku ne za ku ce kurun ga abin da kuke so. Amma a nan Allah zai ce maka ga abin da yake so, in ka bi shi ka samu lafiya. Amma a lahira Allah bai ce ma ga abin da yake so, ya bar ku kawai duk abin da kake so.
Ba za ka yi wani abu Allah ya ce zai kama ka da laifi ba, ka yi laifi. Laifin an kashe shi tun daga nan duniya. Yanzu ka yi yanda kake so kawai. Nan ne in ka yi za ka samu ɓacin rai, amma can ka yi yanda kake so. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Duk wani abu da kuke buƙata wanda ɗan adam yake buri a kawo masa, kuna da shi. Ina matsala take? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Har ya ce musu gaban nuzulan.
نزلا من غفور رحيم.
Wannan daɗin fa duka nuzulan masauki ne min gafurir rahim, daga Allah nan mai gafara mai rufe laifi. Idan ka tuba ka je lahira za a tashe ka marasa laifi, Allah ya rufe shi ne gafurin rahimin, kuma mai tausayi mai jin kai, to ga aljanna ka shiga. Haka kawai ka je ka haɗa Allah da wani, ka ce kana da wani Allah mai tsara maka abu, Allah ya baka wannan abu, baka ba Allah matsayin sa ba. Ya ce wa man ahsanu gaba.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا.
Na'am.
وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Man ahsanu qawlan, kuma duk duniya ba mafi kyawun zance mimman da'a ila Allah, kamar wanda ya kira zuwa ga Allah. Yan uwa musulmi, duk mai kira zuwa ga Allah zai yi, duk mai kira ila kitabillahi zai yi. Kar ka yi wa'azi ka ce zuwa ga ƙungiya mai lamba a sama, Allah bai son kiranka. Kar ka yi binan ka ce kana kira zuwa ga jam'iyya mai lamba a sama ko ta ɗariƙa mai lamba a sama. Ilallahi, zuwa ga Allah, ai zuwa ga littafin Allah zaka kira mutane. Ba mafi kyawun magana zance irin kaman wannan. Wa amila salihan, bayan yayi kira da littafin Allah zuwa ga Allah, kuma yazo yayi aiki na ƙwarai. Wa qala, kuma ya ce shi a cikin kiran nan nasa minal muslimin, yana cikin musulmi, bai wata kowace ƙungiya, shi musulmi ne. Wannan mutumin ya tsira. Ko kuma ku je ku yi ta kungiyoyinku dan kwa. Yace wala tastawi alhasanatu gaban fa.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Yace gaban.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة.
Na'am.
كأنه ولي حميم.
Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Mummuna dai har abada, ko ayi bayani ko kar ayi bayani, mummuna baya daidaita da mai kyau, mai kyau ma baya daidai da mummuna. Da muni da kyawu ba daidai ba ne. Yin mummunan abu da yin kyakkyawan abu ba daidai ba ne. Ka muna nawa mutum da ka kyautata masa ba daidai ba ne. Har abada ba za su daidaita ba. To Annabi Muhammadu ake so a ɗora shi ala akhlaqin azimi, akan ɗabi'o'i masu kyau. Kar a same shi yana faɗa, kar a same shi yana dambe, kar a same shi yana zagi, kar a same shi yana mai da matani, kar a same shi ai an min bari mutum zai ci. A'a, Annabi Muhammadu Allah ya tsame shi a nan. Yace to idfa billati hiya ahsan. Duk abin da wani ya mulmulo mummuna ya zo maka, kai yi masa mai kyau, mu ga tsiyarsa. Inji Allah yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji halaye mala. Idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamimun. Sai kaga idan mutum ya juri shi bai son ka ne, kowa yana maka mummuna, ya ga kuma kullun kai mai kyau kake masa. Malam, in dai wannan mutumin shi ma kansa yana da rabo, zai bari. Zaka ga ya dawo ka annahu waliyun hamimun, kaman wani masoyi hamimun mai tsananin soyayya. Don haka wannan ɗabi'u ne masu kyawu. Don haka ina kira ga almajirai ɗan uwana, sannan kuma da malumanmu, sannan kuma da samarinmu da suke tasowa, ga su nan barjak. Qur'ani ya samu masu da'awa, ga irin su Abdul Azizi a Suleja, ga su masu suka, ga dai samari. In kai gabar ɗin nan ka je ka samu su mai risala, ga su nan dai samari mala, ga Yusufu na Dabo a nan a faki a Samarun Zaria, kana wucewa zai tafi kulanka a nan kafin maka yi gaban. Don haka ga sunan malam, in ka tafi Katsina ga Isma'ilu dan bin Zakariya, Isma'ilu bin Zakariya, ka je ka ji karatu malam, gashi nan ya fita filla filla. Ga samari nan mun samu, mu sai mu kwanta ma kawai yanzu muna ji, kawai muna jira kurun wanda duk ya ce muku wato akwai Allah bayan Allah mai shirya addini, akwai wani mai shirya addini bayan Allah, mu kun so shi a buhu ku kawo mana, muna kwance samari kawai ku kawo mana shi kan tebur, ku je ku yi ta ɓarzata. To amma banda zagi, kar ku yi zage, kar ku yi zagi, kar ku yi miyagun maganganu, ku bi abun normal. Wato wa kullu man qabala na fi da'awana la nuqabiluhu bid-darbi was-shata'im.
Duk wanda ya zo zai fuskance mu akan wannan da'awan namun Alqur'ani, mu ba za mu fuskance shi da zagi da duka ba, bal nuwajihuhu bi hujjatil baliga, za mu fuskance shi da hujja isasshiya, shine ayan Qur'ani mu dake shi. Ba maganan faɗa, ba maganan zagi, ku yi sharri, duk masu sharri kowa zai yi sharri. Masu iya magana sun ce law kana sharran wahidan altaqaituhu walakinahu sharrun wa thanin wa thalithun. Da sharri guda ɗaya ne, mutum gefe ɗaya ne ake maka shi, to za ka tsaya ka fuskance shi sai kai maganinsa. Amma sharri ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba biyar ba, malam, wanne za ka tare? To sai a samu ka bar kiran kama kana kokowa da mutane. ‘Yan uwa musulmi, samari maza a dukufa, a dukufa, kuma a yi karatu. Sai da karatun nan tukunna za mu yi, mu je mu yi ta karatu kar mu fasa har iya mutuwan mu. ‘Yan uwa musulmi, Qur'anin nan mun gaya muku kogi ne fa, kowa zai tafi ya bar ruwan nan. Ilmin Allah ne, babu wato duk duniya za ta ƙare, amma ilmin Allah wato ba dai komai zai ƙare kabla an tanfa da kalimatu rabbi walau ji'ina bi mislihi madada. Don a san faɗin Qur'ani, kowa ya zo abin da Allah ya fahimtar da mu mu yi, ƴaƴan mu su zo su sake, jikokin mu su zo su sake. Mala haka za a yi ta tashin kiyama nan, Alqur'ani ya ishe mu. Ƴan uwa musulmi. Don haka shi ƴan uwa musulmi, kar ka tsaya kai ta faɗa har ka manta ma abin da kake kansa, amma hujjoji za ka kawo ka bugi wannan mutane. Amma Allah ya ce wa ma yulqaha.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Wa ma yulqaha, babu mai samun irin wannan garaɓasa illa allazina sabaru, sai wanda suka yi haƙuri. Ai haƙuri, ai haƙuri, a tafi a cikin haƙuri, nasara, an nasaru lana insha Allah, nasara ta muce, nasara ta muce. Wa ma yulqaha, ba mai samun wannan garaɓasa fa illa zu hazzin azim, illa allazina sabaru, sai wanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, ba mu masu samun wannan garaɓasa illa zu hazzin azimi, sai ma'abuta rabo wanda yake mai girma, inji Allah. Don haka ashe kenan yau sai zaka tsaya ka fuskanci wannan sharruduka. Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaytani.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Yace mana
إنه هو السميع العليم.
Wa in ma yanzaghannaka minash shaytani nazghun, idan wata zungura ta zungure ka, ka zabura daga shaytan, sai ga wani ya zage ka ko ga wani ya maka abu, kurun ka zaburo zaka nade kafar wando, ai zaka rama, zaka rama zagi, zaka ƙone. Sai in Allah ya ce da kaji wannan abun ya same ka, zunguran shaytan ne, fasta izbillah, ne mi tsari da Allah, ka ce uzu billahi minash shaitanir rajim. Allah zai tsare ka, zai kwantar maka da hankali, zai baka natsuwa. Allah ya ce in kaka innahu, lalle shi Allah, huwa sami'u, shine mai yawan jin abin da ake faɗa, al'ali masani ga halayen bayinsa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. A gaban yake ce mana wa min ayatihi al-lailu.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Yace
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله.
Na'am.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Yace wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, inji Allah subhanahu wa ta'ala, al-lailu, dare ayan Allah ne, wannan haru, yini ayan Allah ne, wa shamsu, rana ayan Allah ne, wal qamaru, wata ayan Allah ne. Haka la tasjudu lishamsi, bayan an fidda mutane gaba ɗaya an kakkaɓe hannunsu daga tsara addini sai dai Allah, mala'iku ba sa tsarawa, annabawa ba sa tsara, balle sauran mutane. To yanzu an kakkaɓe bautan rana, an kakkaɓe bautan wata, an kakkaɓe dukkan bautan wani abu. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi, ay wa'budu lillahi, ku bauta wa Allah. Ma'anan fassar wasjudu ɗin nan kenan, wasjudu lillahi, ku bauta wa Allah. Gaba fassara ba ya ce in kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance ga Allah kuke bauta. Ba na kaji fassarar asjudu a nan. Yace fa in takbaru fallazina inda rabbika.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah ya ce fa in takbaru, idan suka yi girman kai ga kaɗai ta Allah, ga cewa Allah shi kaɗai ne, Falladina inda rabbika, to ka gaya musu annabi Muhammadu, waɗannan da suke wajen Ubangijinka, mala'iku, yusabbihuna lahu bil laili wan nahari, suna yi wa Allah nan kuma sallah kenan, suna yi wa Allah sallah laila da dare, wan nahari da yini. Yadda muke wa Allah sallah da dare muna masa da rana, haka mala'iku suke yi wa Allah. Kuma yadda muke safu, su ma haka suke safu. Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu mu ma sai mun yi safu, inji mala'iku, muke yi wa Allah sallah. Don haka dare da rana su ma suna irin wannan salloli namu da muke. Wahum la yas'amuna, su ba sa kosawa, ba sa ganda, ba sa kasala wajen aikin ibadan Allah, kullum aikin su kenan. Yace wa min ayati annaka taral arda.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Na'am. Na'am.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى. إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayati, yana daga cikin ayoyin na Allah subhanahu wa ta'ala, annaka, kai lalle annabi Muhammadu, taral arba, zaka ga ƙasa, khashi'atan, ta bushe, ta yamutse, da rani iska na ɗaukar ta yana watsawa, sai dai ka toshe idonka. Amma fa iza anzalna alaiha alma'a hatazzat wa rabat, idan muka saukar da ruwa a kanta ita ƙasa busheshiya, wato ita zat sai ta motsa, wa rabat sai ta kumbura. Daga nan a wata sura da yake da ta kumbura, wa ambatar min kulli zaujin bahijin, anan take tsirar da dukkan wani tsirrai, wato wannan yake kyakkyawan tsirrai, inji Allah. Taral aba khashi'a fa iza anzalna alayha al-ma'a warabat. To innal ladhi ahyaha, lalle wanda ya rayar da ƙasar nan da daga rani ta koma damana kore shar, la muhyil mauta, shine mai rayar da matattu. Wannan misali ne Allah ya mana, yanda ƙasar nan ta rayu yanzu, abun da ke ƙarƙashin ta tsirrai suka fito da baka gansu ba. To haka nan in an binne mutane, ranar kiyama Allah zai fito da su a gansu, maimakon da ba a ganin suna cikin ƙasa. Wa huwa menene?
هو إنه على كل
Innahu ala kulli shay'in qadir. To kuma lalle Allah shine mai iko akan dukkan komai. In dai ba a samu wani mai yin wannan aikin ba, to jama'a barwa Allah dole kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce innal ladhina
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Na'am.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Yace a gaban fa.
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda, yulhiduna fi ayatina, suke barna a ba da ayoyinmu, suke karkata ayoyinmu, ga inda ayoyi suka faɗa, kowane larabci zaka duba ma, kowane wato nahau zaka duba, kowane ya dace da shi haka yake, amma su zo suna karkatar da wato ayoyinmu nan, suna tawilin da ba shine Allah ya faɗa ba. Allah ce duk masu ɓarna a cikin ayoyi la yakhafawna alaina, ku ƙyale su, ba za su ɓoye mana ba, mu za mu cafke su tun daga nan duniya da lahira, za mu cafke su. La yakhafawna alaina. Yanzu irin masu irin wannan hali wanda za a sa su a wuta, afa man yulqa fin nari, yanzu wanda za a tafi da kiyama a jefa shi a cikin wuta, khairun, kuna ga shi yafi alheri ne, amman ya ati aminan yawmal qiyam, ko wanda zai zo yana cikin aminci ran kiyama zai tafi aljanna? Wai ku dabi wanda yafi alheri, in ji Allah subhanahu wataala. Afa man yulqa fi nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyama? Yace to imalu ma shi'tum, idan barna za ku a cikin ayoyin Qur'ani, ku je ku aikata abin da kuke so. Innahu bima ta'maluna basirun, lalle shi Allah duk abin da kuke aikatawa a sararin samaniyar duniyar nan, basirun, yana kallon ku. Yace innal ladhina kafaru bizikri, su kiyayi, su kiyaya, su kiyaya.
الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Yace mana Innal ladhina kafaru bizikri, innal ladhina kafaru bil qur'ani, lalle wa'anda duk suka kuskura suka kafirce wannan alqur'ani mai wannan martaba, lamma ja'ahum, ai lamma ja'ahumul qur'an shine fa'ilin, lokacin da qur'anin ya zo musu, malan daga nan sai Allah ya shiru. Kuma gashi ya sa inna a baya, harfu taukidin wa nasakhin wa nasabin, tansibul isma wa tarfa'ul khabara, gashi ya jera ta a baya.
Kaji wani irin makami da Allah ya ajiye wa mutumin nan. Innal ladina, lalle wa'anda kafaru suka kafirce bi zikri alqur'ani lamma ja'ahum, lokacin da qur'anin ya zo musu. Duk da innan nan sai Allah ya dakata, sai ya ce lamma wa innahu lakitabun azizun kawai. Ashe akwai jawabi. Duk waɗanda suka kafirce wa wannan alqur'ani lokacin da alqur'anin wato ya zo musu, ai sana'khuzuhum wa nu'azzibuhum fil akhirati. Za mu kama su mu azabtar da su in kiyama ta tsaya, in ji Allah subhanahu wataala. Wa innahu, domin shi alqur'ani la kitabun, littafi ne, azizun, buwayayyen littafi. Inna Allaha azizun wa kitabuhu azizun. Inna Allaha azizun wa kitabuhu azizun. Allah mabuwayi ne, littafinsa mabuwayi ne. Malam, mu zo mu yi wanka, mu sha ruwa, mu ɗiba, mu girki, mu komi, mu tafi mu bar ruwan kogi teku bai ragu ba. Ɗan uwa musulmi, alqur'ani kenan. Don haka a dage samari, a dage samari, ku tashi, ku tashi, ku tashi, a je a yi karatu, a zo a ɗaga martaban alƙur'ani a bayan duniya baki ɗaya. Duniyan ƙur'ani yanzu ya riga ya motsa gabar da yamma, kudu da arewa. Ya ce la ya atihil batilu.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Ya ce mana
تنزيل من حكيم حميد.
Taken ƙur'ani kenan. Duk duniya ba littafi mai taken wannan sai alƙur'ani. La ya'tihi al-batilu, ƙarerai, a ce da'ifi, a ce aziz, a ce mataruk, a ce mu'an'an, a ce mawdu. Malam, kaji nau'in hadisai baya shiga wa alqur'ani. Duk ƙarya da za a shirya ta a wajen alqur'ani to ba ta shiga wa alqur'ani. Min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ya sando ta bayan sai ya shiga alqur'ani, zai shure shi da kafa ta baya, ba zai shiga alqur'ani ba. Duk wannan shiriri ta baya shiga alqur'ani, kaɗai yake da shi. To ku lura ƴan uwa musulmi, wannan shi littafin Allah, shine wahayin Allah. Qur'ani ne kaɗai ƙarerai ba sa shiga masa gaba da baya, inji Allah. To da Allah da Annabi ku duba da ƴan uwa musulmi. Ku dubi sauran rubutun da aka yi, ko na malam waye nake faɗa fa. Babu littafin da babu ƙarya a cikinsa. Babu littafin da babu ɓarna a cikinsa. Babu littafin da babu kuskure a cikinsa sai dai Alƙur'ani. Ashe wannan ya nuna mana ba Allah ne ya aiko ba, Allah bai aiko irin wannan. Ya nuna mana ba Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, Annabi ya faɗa nan gun yayi gaskiya, nan gun ya faɗi ƙarya, nan gun ya faɗi sahihi, nan gun ya faɗi da'ifi. Ba Annabi Muhammadu ba. Annabi Muhammadu ja'a bil Qur'ani. Annabi Muhammadu ya zo da Alƙur'ani kawai. Bayan Qur'ani bai san wani abu ba. Idan ya san wani abu bayan Qur'ani, a ina ya san shi? Kuma wa ya aiko masa? Qur'ani kaɗai, ɗan uwa musulmi. Tanzilun, dalilin da ƙarya ba ta shiga masa, da wannan shirmin duk baya shiga masa shi. Ba haddasa na an wane, an wane, an wane, an wane, an wane ba ne. Wannan dogon labari, a'a. Tanzilun shi saukarwa ne min hakimin, daga gwanin nan. Hamidin, wanda ya cancanci yabo, ya baka ka yabe shi, ya hana ka ka yabe shi, ya raya ka ka yabe shi, ya kashe iyayenka ka yabe shi, shi Allah ɗin nan. To shi ya saukar da wannan alqur'ani. Shi yasa wannan abun duk baya shiga masa, ɗan uwa musulmi. Wa ba'da hadha at-tahdhiri wal wa'azi wal isharati li hadha al-qur'ani al-sharifi al-karim. Saboda haka bayan wannan wa'azi da ishara da Allah yayi wa wannan alqur'ani mai daraja, wato mai karamci, kamar ya faɗa masa a cikin suratul Waqi'ah, wa innahu laqur'anun karimun. Wa ba'da zalika wajjaha Allahu al-as'ilata ila al-muslimina al-mu'minina fi alamil islami jami'an. Daga nan sai Allah ya fiskantar da wasu tambayoyi zuwa ga musulmin duniya baki ɗaya, wa yantazirul ijabata minhu. Har yau innan da muke magana Allah yana jiran ansa a wajen su. Fi ahadina hadha wa ila qiyamis sa'ati, kuma da wannan zamani daga nan ma har kiyama ta tsaya Allah yana jiran ansa da tambayoyin nan, ku saurare su. Allah zai tambaye musulmin duniya wanda suka ce sun yi imani. To yanzu ga tambayoyin Allah zai musu, za mu ji fa bima yastajibuna, da me za su ansa masa. Ga dai tambayoyin zai yi, kowa ya kada kunne ya ji su. Wa hakum hadhihi al-as'ila, ga wannan tambayoyin da Allah zai yi musulmin duniya yana jiran ansa. As-su'alul awwalu fi suratil a'rafi aya 185 inda qaulihi ta'ala fa bi ayyi hadithin
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Wannan ita ce tambayar farko. Allah ya ce a tambaya masa muminai waɗanda suka ce sun yadda da Alƙur'ani, sun yadda da Allah, sun yadda da Annabi Muhammadu, muminin nan, fa bi ayyi hadithin, da wani hadisi, fa bi ayyi hadithin, Da wani hadisi, kai ku duba ma tafsiran malamai, wasu tafsiran masu yawa suka ce fa bi ayyi kitabin a madadin hadisi, da wani littafi ba'dahu ay ba'da alqur'ani, kowane tafsiri aje a duba tafsirinsa ba'da alqur'ani, su mutane yu'minuna za su yi imani. Ga tambaya ta farko, idan akwai wanda zai yi imani da wani littafi ko wani hadisi, to yanzu ya ba Allah ansan tambayansa ta farko. Wasu alu sani fi sul jasiyati, aya ta 6 suratul jasiya, fa bi ayi hadisin inda qawlihi ba'da Allahi wa ayatihi.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Yace fa bi ayi hadithin, da wace magana, fa bi ayi hadithin, da wani zance, sai ya ce ba'dallahi, nan maimakon ya ce ba'dahu, sai ya ce ba'dallahi, bayan Allah, wa ayatihi, da kuma ayoyinsa. Unzur ayyuhal aqul karim kaifa hala Allah baina ayatihi liyuthabbita laka ala anna man kazzaba alqur'ana wa lam yu'min bihi faqad kazzaba Allah qata'an. Don ya nuna maka duk wanda ya karyata alqur'ani direct Allah ya karyata gaba ɗaya kawai. Shi yasa da ya ce fa bi ayi hadisin, sai ya sake kawo ba'dallahi kafin ya tafi ayati din. To da wani zance, da wani hadisi, da wace magana, in dai addini zaka yi ake tambaya fa, ba'dallahi, bayan Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, yu'minuna, mutane za su yi imani. Tambaya ta biyu kenan, yana jiran musulmin duniya muminai su ansa, akwai littafi ko wani hadisi ko wani magana da za su yi akan addinin su yi imani da shi ba'da ayatin lahi, bayan ayoyin Allah. Allah ke bin su wannan bashin tambaya, wanda zai ansa Allah sai ya ansa. Su'alu salis fi suratul mursalati, fa bi inda qawlihi ta'ala, fa bi ayyi hadithin ba'dahu.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Fa bi ayyi hadithin, malam ita ce ta ƙarshe, fa bi ayyi hadithin, da wani hadisi ne, fa bi ayyi hadisin, da wani zance ne, ba'dahu, bayan alqur'ani, yu'minuna, mutane za su yi imani. Wannan ma Allah na bin musulmin duniya su zo su bashi ansa, hadisin kuma ko na waye, kuma littafin ko na waye, za su yi imani da shi bayan alqur'ani, su yi imani da shi, su zo su ba Allah an san tambayoyin nan nasa guda huɗu. Wa natawajjahu guda huɗu da ta Musa gaba. Wa natawajjahu al'ana ila suratil ankabuti, wa fiha najidu su'alar rabi'a bada'an min qawlihi ta'ala, wa kadhalika anzalna ilaykal kitaba.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب.
Yace mana Allah.
فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به.
Yace
ومن هؤلاء من يؤمن به. وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kazalika, kamar yadda ka ji ya Rasulallahi, mun baka wannan alqur'ani, muka saukarwa kuma mutanen baya a littattafansu, anzalna ilaykal kitaba, kai ma haka nan muka sauka maka da wannan littafin alqur'ani. Falladina atainahumul kitaba, to waɗanda muka ba su littattafai, wato nabgaba yahudu da nasara, aka ba su at-taura da injila, yu'minuna bi, suna yin imani da shi, domin ba dukansu ne suka lalace ba. Allah ya ce minhumul mu'minuna wa aktharuhumul kafiruna, daga cikin su akwai fasiquna, daga cikin su akwai mumunai, amma mafi yawan su fasikai ne, inji Allah. Yace laysu sawa amin ahlil kitabi, ba su zama daidai wa daida ba, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Su mutanen kirkin na Yahudu da Nasara suna imani da wannan littafi naka ya Rasulullahi, yubi wa min haula'i. To Allah ku ji abun tausayi, mu kuma sai Allah ya kawo nan min in tabaidiyya, ya ce wa min haula'i, akan samu daga cikin wayannan mutanen naka ma man yuminu bi, wanda yake yin imani da shi. La ilaha illallah. Min in tabaidiyya Allah ya sa mana, ashe kalilan ne ma tadhakkaruna, yan kaɗan za su fahimci Qur'ani nan kuma su yi aiki da shi, in ji Allah subhanahu wataala. Yace to amma abin da na sani ko ma kaɗan ɗin ne, wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna, babu masu jayayya da ayoyin mu ɗin nan na Alqur'ani illa al-kafiruna, sai kafirai. Allah ya tabbatar, yayi sitam, ya yadda duk wanda ya karyata ayar Alqur'ani kafiri ne, inji Allah. Yace wa ma kunta gaban tatalu min qablihi.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Yace masa
إذا لارتاب المبطلون.
Yaya za su zo suna jayayya da wannan Alqur'ani? Wa ma kunta, alhali kai Annabi Muhammadu baka kasance tatalu kana karantawa min kitabin min qablihi, baka zo kana baka taba zuwa ka kasance kana karanta min kitabin wani littafi can daban min qablihi, ai min qabli inzalil qur'ani, kafin a saukar maka da alqur'ani. Ba a taba ganin Annabi Muhammadu wani littafi yana karatu ba, kowane iri ba a taba ganin sa da shi ba, inji Allah subhanahu wata'ala. Min kitabin min qablihi, kafin zuwan qur'ani. Kai wala taqutuhu, ba a taba samun Annabi Muhammadu kana rubuta wani littafi ai min kitabin min qablihi kafin zuwan alqur'ani ba. Baka taba karanta wani littafi ba, baka taba rubuta wani littafi ba min qablihi kafin saukar maka da alqur'ani. Annabi Muhammadu alqur'ani shine littafin sa na ƙarshe, inji Allah subhanahu. Don da suka kishi ma ba cewa ce law sha Allahu ma talautuhu alaikum wala adrakum bi faqad labistu fikum umaran min qabli ataqilu, da ku tsangwame ni ku kini, da Allah ya so kar in karanta muku alqur'ani da ba zan karanta muku shi ba. Yace na zauna shekaru da yawa a cikin ku, kun taba jin na ce muku wani abu Allah ya ce? Ba aiko masa ba, sallallahu alaihi wa sallama. Ashe wala wa ma kunta tatlu min qablihi, Annabi Muhammadu baka taba kasancewa ka karanta min kitabin wani littafi min qablihi kafin zuwan qur'ani ba, wala taqutuhu, baka taba rubuta wani littafi min qablihi kafin zuwan alqur'ani ba. Ba wai qur'ani ne Annabi bai taba rubutawa ba, bai taba karantawa ba. A'a, to ai ya karanta Qur'ani yake karantawa. Ji ba an ce baka taba karanta wani littafi kafin Qur'ani ba, ko baka taba rubuta wani littafi kafin Qur'ani ba. Ashe da Qur'anin ya zo Annabi ya karanta shi kuma ya rubuta shi. Ba shi Annabi bai rubuta karatu Qur'ani ba, to ya zai ya koya musu? Shine tisa. Ka taba jin tisa haka kawai ya zo ya tsaya ya ce mi? Ashe kenan wato Annabi Muhammadu da Qur'anin ya zo yanzu tukun yake karanta musu Qur'ani kuma yake rubuta musu Alqur'ani yana guda maka. Idan da an samu ka taba rubuta wani karanta wani littafi kafin zuwan Qur'ani, idan da an taba samu ka rubuta wani littafi kafin zuwan Alqur'ani, lartabal mubtiluna, wato da mabarnatan nan da suke cewa kai ka kirkiro Alqur'ani da zancen su ya tabbata. Shikenan ya tabbata. Tun da ka rubuta wancan ko ka karanta wancan kafin zuwan Qur'ani, yanzu kuma ka zo ka ce Qur'ani daga Allah, a'a, shikenan irin wancan din ne. Da burin su ya ce ka inji Allah subhanahu wata'ala ya ce a'a, Qur'ani ba, bal huwa ayatun bayyinatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Yace mana
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bal huwa ayatun bayyinatun, a shi alqur'ani ayoyi ne bayyinatun bayyanannu, fi suduril ladina utul ilma, Allah ya ce mun dasa shi a cikin zukatan waɗanda aka ba su ilimin alqur'ani, su karanta shi, haddace shi, su rubuta shi, su fasaransa, su san larabcinsa, inda duk ya fuskanta gabar da yamma, kudu da arewa, gurgudun halin su su zo su sani su yi abin da suka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya ce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fi sudur wa ma yajhadu bi ayatina, babu mai jayayya da ayoyinmu illa zalimuna, sai dai azzalumai. Haka nan Allah ya dasa shi a ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kazalika linusabbita bihi fuwadaka wa rattalnahu tartila. Sannan kuma ya ce mun dasa shi kuma a cikin zukatan mu'mine waɗanda suka biyo ka daga nan har tashin kiyama. A je a nemi karatun alqur'ani, kar a hana shi. Allah ne yake gadar da shi a cikin zukata, idan ba a yi ba ba zai shiga zuciyar nan ba, ƴan uwa musulmi. Haka muna kira ga masu yunkurin su hana almajiranci, to don Allah dan Annabi su janye, su bar almajirai a karanta alqur'anin nan. Qur'anin nan shi ya riƙe duniyan nan gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba, shi ya riƙe duniyan nan. Domin Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina, alqur'anin da kuke riƙe da shi ni ma ina riƙe da shi, yana cikin uwan littafi ina riƙe da shi, ku kuma gashi nan na aiko muku kuna riƙe da shi, amma kwafinsa yana uwan littafi yana wajena. Malam ku ji, idan Allah ya saki wannan, wala duniya sai ta rushe, sai ta tashi ma yau gaba ɗaya. Don haka da Allah ku bari a karanta alqur'ani nan, shi ke taimaka mana ai ta'addu'o'i don ƙasa ta zauna lafiya. Wannan sai hanyar alqur'ani. Allah ya ambace shi ɗazu, babin nan shifa'un wa rahmatul lil zai warka mana da komai, a bar ai ta'addu'o'i da shi. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya mana jagora. Allah ya ce wa ma jahadu bi ayatina illa zalimun, suka ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه.
Yace mana
قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala wa qalu, sai suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbih, inda shi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wato manzo ne na gaskiya daga Allah, mi ya hana unzila alaihi ayatun min rabbih, mi ya hana a saukar masa mu'jizoji daga ubangijinsa? Wannan ba ayoyin Qur'ani ba, mu'jizoji irin na annabi. Laula utiya misla ma utiya rusulullah, laula utiya misla ma utiya Musa, mi ya hana a bashi mu'jizoji irin na annabi Isa? Mi ya hana a bashi mu'jizoji irin na sauran annabawa da aka basu? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ƙyale su a Isra'i, wa ma mana'ana an nursil bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Abinda yasa kai mu aiko maka mu'jiza ba, mun aiko na farkon sun karyata. Kuma ma nursil bil ayati illa takhawifa, ba mu turo mu'jiza, mu ba da annabi, mu ba da littafi, a ce an ki sai an kawo mu'jiza. To idan mun kawo mu'jizan kuma aka sake ki karo na biyu, halakar da mutane muke yi. Shi yasa ba mu baka ba annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka kul, ka ce musu innamal ayatu indallah, lalle sanin ilimin zuwan ayoyi na mu'jiza yana wurin Allah. Wa inna ma ana nadhirun mubin, ni kawai mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi su'alir rabi'i, wa fi su'alir rabi al-akhir fi hadhihi sura, awalam yakfihim anna anzalna alayka al-kitaba? Ga tambayan nan ta huɗu ta zo mana.
أولم يكفهم أنا أنزلنا الكتاب يتلى عليهم.
Sake maimaita ta ayan nan, anna anzalna alayka alkitaba.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Me ya ce mana a gaban?
إن في ذلك لرحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce to ga tambaya ta ƙarshe, ita ce ta huɗu. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minuna. Haka ne ko? Yawwa. Inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minuna. Wato kai mana tsallake. Awalam yakfihim, bai ishe su ba ne? Ga tambaya ta ƙarshe. Tambaya ga ta nan mutahaddi, tambaya ne wato mai tahaddi. Duk wanda ya isa Qur'ani bai ishe shi ba, duk wanda ya isa sai ya kawo wa Allah tarkace a cikin addininsa, to wannan ita ce tambayar ƙarshe, ya shirya ya amsa wa Allah ita. Awalam yakfihim, Qur'ani ne bai ishe su ba ne? Annabi Muhammad tambaye su, awalam yakfihim, bai ishe su ba ne, anna mu Allah anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da littafi alqur'ana, wannan alqur'ani kuma yutula alaihim, ana karanta musu shi? Shine tambayar. Bai ishe su ba ne mun saukar musu da alqur'ani yutula alaihim, ana karanta musu? Ka tambaye su, awalam yakfihim, bai ishe su ba? Dan Allah duk wanda Qur'ani bai ishe shi ba, to maza ya daga hannu ya baiwa Allah ansa, ko ya bugo mana waya ya ba Allah ansa, ko kuma ya yi audio ya ba Allah ansa cewa lalle babu shakka alqur'ani bai isa ba. Ga fili ga mai doki. Lalle lalle ana neman ansa, Allah yana bin musulmi bashin wannan, ko su ansa wa Allah eh Qur'ani ya isa, ko su ce a'a bai isa ba, sai sun karo wani abu. Ita ce tambaya ta ƙarshe. Awalam yakfihim, annabi Muhammadu ka tambaye su bai ishe su ba ne, anna mu Allah anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da littafi shine alqur'ani, yutula alaihim, ana karanta musu shi, bai ishe su ba? Tambayan kenan, Allah na jiran amsa. Inna fi zalika, shi Allah da shi abin da na sani lalle a cikin wannan saukar da wannan littafi alqur'ani da na maka, la rahamatan, akwai rahama a ciki, dan da shi za a shiga aljanna, wa zikra, kuma wa'azi ne, li qaumin yu'minuna, wato ga mutane masu yin imani. Don haka fa ma jawabuna an hadhihi al-as'ila, yan uwa musulmi, menene an samu akan wannan wato tambayoyi da Allah ya mana? Allah ya ce gaban, qul kafa billahi.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا.
Haba musulmin duniya.
يعلم ما في السماوات والأرض. والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Kul, ka faɗa musu, ko su ba da ansa ko Allah ya sa ka su ba da ansa, ka ce kafa billahi shahidan ai baini wa bainakum. Allah ya isa shaida tsakanina da tsakaninku akan lalle tabbas alqur'ani ya isa. Ko ku shaida Ko kai ku shaida, ya alamu ma fi samawati wal ardi, ko domin Allah shi ke sanin abin da yake sirrin cikin sammai da ƙasa, ya san matsalan ku, yasa ya shirya wannan alqur'ani isheshe, inji Allah. Ya alamu wallazina kafaru bil batili, to waɗanda suka bar alqur'ani suka je bil batili ko amanu bil batili, waɗanda suka yi imani bil batili da ƙarerai, duk abin da yake koma bayan alqur'ani in dai ka ce addini ne, shine ma'anan alba'ilu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne alba'ilu. To duk waɗanda suke yin imani da ƙarerayin da suka zo bayan alƙur'anin nan, wane ma ya tsara kaza, wane ma, su ake kiransu alba'i, masu imani da shi, wa kafaru billahi, suka kafirce wa Allah, ai wa kafaru bi kitabillah, suka kafirce littafin Allah. To ko an tsaye da kiyaman, ulaika humul khasirun, su ne masu asara. Hasara ta tabbata, domin duk littattafan da Allah ya aiko nan sai an yi budget ɗinsu a gaban filin kiyama inda Allah zai shari'a, a kotun Allah, a kotun Allah. Wa tara kullu ummatin jata kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Dole a zo a niddawo a su a kafa guyoyi gaban Allah. Allah ya ce to za a yi shari'a. Annabi Muhammadu kana ina? Ga Qur'ani, ina mutanen ka ayi layi. Annabi Isa, ina littafin ka Taura? Zo ɗauko ta, ga mutanen ka ayi layi. Annabi Isa, ina Injila? Ɗauko Zabura. Kowa annabi ya zo ya layi da jama'ansa a bayansa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya ka gani in mun kira irin wannan mutane, kowanne da mai shaidan su, annabin su, kai kuma muka zo da kai akan mutanen ka kana mai shaida, kowa da littafin sa a hannu. Buɗe Qur'ani. Wala nas'alan ladina ursila ilayhim wa la mursalin. Ku mutanen Annabi Muhammad, Qur'anin nan na aika muku, ku manzanni da na aike ku, kun isar da saƙon Allah? Mun isar. Ku mutanen da aka aika muku, kun karɓi wannan saƙon Qur'ani? Haka za a yi wa Qur'ani, haka za a yi at-Taura. To da Allah in ba wa'annan littattafan Allah ba, duk littafin da ka rungumo shi ko bayan wani annabi zaka tsaya? Mu ɗauka wanda ka ɗauka shine Buhari, wanda malamai suka yi ƙarya, ba hadisin ma a cikin hadisin ma babu, ba a taba wannan hadisi ba, wa aka ce asahul kutubi ba da kitabillah, ba da alqur'ani, sittu sihaya zai guda shida bayan Qur'ani a inganci sai su. To da Allah ya samu na'ibi, Allah ko bai da na'ibi, da haka ne babu shakka da Allah ya samu na'ibi. To sai ka ɗauko Buhari don sahihi ne ka yarda da shi, in ka je da shi filiyan kiyama bayan annabi wa zaka yi? Annabi Buhari? Ka taba jin annabi Buhari? In ka ɗauko Muslimu ka tsaya a bayan Muslimu da littafin Muslimu, sunansa annabi Muslimu ne? Haka Turmuzi, Muwaɗa ka ɗauko ta ka zo annabi Maliki bayan sa zaka tsaya? Wayannan duka annabawa ne. Waye aiko su? Waye ce su tsara? Waye umurce su? Kuma ina umurnin da aka musu su tsara ne ma tukunna? Idan ka je buki ba a gayyace ka ba, ka fasa ludayi sai ka biya. Wa ya gayyace su suka tsara wannan abubuwa har ake faɗa da mutane, sun mai da mutane mushrike? Wa ya tsara musu? Wa ya turo su? In ji Allah subhanahu wataala, wa ya turo su? Don haka kenan ƴan uwa musulmi, Allah fa ya riga ya yanke mana hujja, ƴan uwa musulmi. Wa hal hunaka muslimun mu'minun, wato akwai musulmi mumini, in ji Allah subhanahu fil alamil islami, a cikin wato duniyar musulmin nan, yajibu Allah ala annahu yu'minu bi ayi hadisin ba'da alqur'ani. Akwai wanda ya isa ya fito yanzu ya ce mana shi yayi imani? Mumini musulmi ake faɗa ba, in kai mushriki ne da itace ma zaka ce kai imani, wannan babu matsala. Mumini musulmi ake magana, ya fito ya ce bayan Allah ya yi tambaya fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna, ya zo ya ba da ansa cewa eh, shi bayan Qur'ani yayi imani da wani abu. Musulmi mumini ba za a samu ba, in ji Allah subhanahu wata'ala. Don haka ƴan uwa musulmi, sai fa Allah subhanahu wata'ala bayan haka sai Allah ya faɗa mana a cikin suratul Luqman, wato aya ta 6, aya ta 7, Allah ya ce subhanahu wata'ala, wato wa minan nasi may yashtari lahawal hadisi.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم.
Na'am.
ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين.
Wa minan nasi, daga cikin mutane, duk da wannan bayanai da Allah ya yi, man yashtari lahawal hadisi, akwai mai zuwa ya sayo wasasshiyar hadisi. Malam, in dai ba alqur'ani ba ne, duk abin da ka saya a madadin addini, malam, Wato shine ake kiransa lahwal hadisi, wato hadisi na wasa, zance na wasa, shine wannan hadisan gaba ɗayansu. Liyudilla an sabilillahi, don ya bace daga hanyar Allah. Domin in ka shagala da su dole ka bar alqur'ani, ko baka isa ka ce musu su kuma littafin Allah ne ba, ka ji tsiyar, sai dai ka bar su a littafin wani. Don haka sai don ya bace an sabilillahi bi ghairi ilmin, ba tare da ilmin qur'ani ba, ya bar ilmin qur'ani. Wa bi ghairi wa yattabi ko wa yattakhidha huzuwa, sai ma ya riki hanyar alqur'ani izgilanci. Ai sun ji alqur'ani, la ilaha illallah, kafire ne aikin kenan, inji Allah subhanahu wataala. Ulaika lahum azabu muhinun ko, to waɗancan suna da azaba mai walakantarwa tunda suka yi alqur'ani haka. Yace gaban:
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها.
Yace mana a gaban:
فبشره بعذاب أليم.
Wa idza tutla alaihi ayatuna, duk wanda ya rungumo lahawal hadisi, wannan hadisai na batattu na wasa, hadisai banza, ya riko su, in ya zo da su, Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna, idan kana karanta masa ayoyin mu, inji Allah, bayyinatin, waɗanda suke bayanin addini dalla dalla, walla mustakbiran, sai su juya suna masu girman kai, la ilaha illallah, ai ba su da ilmi, ba su da fiqihu, ba su da hadisi, ba su da furu'a ba. Me wannan kuma? Shi ma littafin Allah ne. Walla mustakbiran ka allam yasma'aha, za su juya suna masu girman kai da irin wannan maganganu, ka allam yasma'aha, kamar ba su taba jin ayoyin Allah ba mala. Da ɗaya kan ba su sun manta cewa Qur'ani ne aka ja musu. Allah ya ce fa bashirhu bi azabin alim, irin wannan ka masa albishir yana da azaba mai raɗaɗi in kiyama ta yi. Wato ɗan uwa musulmi, wato wannan shine abin da wato muka gabatar da wannan darasi namu, ɗan uwa musulmi, da fatan duk abin da muka samu dace a ciki Allah ya tara mu da ni da ku a cikin ladan, abin da muka samu kuskure a ciki, ɗan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, kuma ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ɗan uwa musulmi. Wannan shine ƙarshen wannan darasi namu na wannan rana. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Sannan kuma muna fiskantar da addu'a ga wannan mai gida da muke cikin wannan gida. Wato wannan gida shine gidan da nake gabatar da wato tafsiri a nan, ne tafsirin azumi bana. Sannan kuma da wannan aka zo aka ce ba za a yi sallan juma'a masallatai ba, an ce corona ta zo ta hana. To daga nan kuma muke sallan juma'a, sai da muka yi sallan juma'a 12 a cikin wannan gida, da ni da yara da iyalai da wasu ƴan makota wanda suke na kusa nan kusa kusa dab dab. Wato kuma Allah da ikonsa, juma'a ta jiya kuma ita ce Allah ya ba mu dama muka tafi masallatai kamar yadda muka saba, muka je muka gabatar da sallan juma'a a masallatai kamar yadda aka saba addini kullum. Don haka wannan mai gida muna masa addu'a da fatan alkhairi, domin tirran da aka yi gobaran nan ya bani aron wannan gida, wato fi sabilillahi in zauna aro, illa abin da Allah ya so kawai, ‘yan uwa musulmi, sai abin da Allah ya so. Don haka muna masa addu'a da fatan alkhairi. Wannan gida tun ran da gidanmu ya ƙone, to ran nan a nan muka kwana, da aka kashe wuta nan muka taho gaba ɗaya. Ya ba mu wannan wuri muka zo muka zauna da iyalai, kuma a nan muke gudanar da addininmu, a nan muke wa'azuzzukanmu a yanzu, kamar yadda kuka ji wa'azin azumi ya gudana. Don haka muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da fiyayyen sakamako ranar kiyama. Muna roƙon Allah ya sanya wannan lada a cikin mizaninsa mai kyawu ranar tashin kiyama, ya nauyaya mizaninsa da shi, ya sanya kuma shi ne sababin wato farin cikinsa ranar kiyama fiye da farin cikin kuɗin wannan gida a nan duniya. Don haka muna masa addu'a da fatan alkhairi, wato wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya masa sakamako. Kuma muna roƙon Allah ya sanya matansa da zuriyansa wato su zama wato farin cikinsa shine qurrata ayunihi. Muna roƙon Allah kuma ya sanya shi ga abin da yake jagoranta daga iyalansa da ‘ya'yansa da ɗan uwa, ya zama jagora ne ga masu tsoron Allah wanda ba za su ba shi matsala ko wahala ba. Muna masa wannan fatan alheri. Wannan addu'a muna yin ta ne mutamathilina bi qaulillahi ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum.
Wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Muna faɗa ne don bin zancen Allah nan subhanahu wa ta'ala, wato ka karɓi sadaka a wajensu, kuma sannan da sadakan nan za ka tsarkake su, wato sadakan ta tsarkake su, kuma ka ƙara tsarkake su, ka tsarkake musu imanin su, sannan kuma ka ƙoƙarin da za su ta tsarkake su daga wuta a kiyama ta yi. Bayan nan kuma Annabi Muhammadu, wa salli alaihi, ka musu addu'a. Don haka duk wanda ya taimaka domin Allah, shi yasa muke masa addu'a, Allah Ubangiji yayi sakamako, Allah yayi sakamako. Wato wa salli alaihim inna salataka, lalle addu'an da kake musu Annabi Muhammad, in sun kawo sadaka, sun kawo taimakawa addinin musulunci, sakanun lahum, natsuwa ne gare su. To muna fata wannan addu'o'i wato su zama natsuwa gare shi a nan duniya, su zama natsuwa gare shi a lahira. Sauran masu taimakawa muna fata su ma duk addu'o'in mu su shafe su a nan duniya, su shafe su a lahira. Yan uwa musulmi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.